A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na wato Abu Liman. Kamar yadda ka sani malam, zan je kai tsaye zuwa ga abun da muke kai. Wayannan mutanen, kamar yadda kai mana bayani a ɗazu cewa burinsu shine su raba al'ummar musulmai, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wata dukkan garaɓasa, dukkan wani sahalewa, wata bonanza da Allah subhanahu wata'ala ya musu, wacce za ta kai su zuwa ga rahamar Allah, ƙoƙarinsu su zame su. Wato suna burin su ma su ainihin wato hallaka kamar yadda suka hallaka. To akramakallahu, daga cikin abubuwan da ya sake yin yunƙuri shi wancan Musassakatul Kazzab, sarkin ƙarya na ƙasar Hausa, ya fa ce wato sitta Shawwal shi ma wai ƙishirwar banza ne, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Abin da ya faɗa kenan a bakinsa. Yawa, wannan na maimaita ne kamar yanda idan mun zo karatu a Ƙur'ani mukan karanta abin da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala, ba dan mun yi imani da abin da muka faɗa ba. To malam, me za a ce dangane da wannan?
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akramakallahu.
Ce ina cewa ta'ala.
Akramakallahu. Wato kafin komai, yan uwa musulmi mu sani azumin sitta Shawwal da al'umma musulmi suke yi ba ganin damar su ba ne, akramakallahu. Ba kirkira suka yi ba. Kamar yadda ka sani, shi musulmi ahlus sunna ko kuma dukkanin musulmi
Ni ina jin kana yawan faɗa musulmi ahlus sunna.
Eh, haka.
Ni ina ganin ka ce musulmi na gaskiya.
To musulmi Wannan gaskiya ne.
Domin shine ahlus sunna.
Don wanda ba musulmi ahlus sunna Gaskiya, wannan gaskiya ne.
Musulmi na gaskiya kawai shi.
Tunda musulunci dai wanda ya iya shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in kana so ka yi musulunci na gaske sai ka kwaikwaye shi. To da ka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan ka zama ahlus sunna.
Kawai ka zama musulmi na gaskiya.
To musulmi na gaskiya, akramakallahu, ba suna yin sitta Shawwal ba ne kawai dan al'ada ko kuma haka kawai suka gani suke yi. A'a, saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya ce ayi, akramakallahu. Akwai hadisi wanda Abu Ayyub al-Ansari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin Madina, wanda ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man sama ramadana thumma atba'ahu wato sittan min shawwalin kana ka siyamu dahari. Allah ya sa malam ya gane. Kai. Malam, aje lahira kayi wani abu a cewa ya sa ka, ka ce ji ne an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi, shi ya sa na yi.
Allah, wannan kaɗai rahama.
Dan Allah, ya za a yi a kama ka da laifi?
Kaɗai rahama ce.
Tun da kai baka da wani abu da za ka iya faɗa, tun da kai ba cewa za ka yi na gan shi ya yi ba, baka rayu tare da shi ba, ba kuma za ka iya cewa na ji shi ya ce ba, tun da baka rayu tare da shi ba. Dole sai dai ka ce na ji an ce ya yi. Haka ne? To sai ka bada wannan amsa kamar yadda yanzu ma ji muka yi, ga yanan a rubuce. Abu Ayyub al-Ansari shine ya faɗa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya azumci watan Ramadana, sannan ya biyo wannan azumin na watan Ramadana da azumi shida a cikin watan Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar ya azumci zamani, wato abin da ake nufi kamar wannan shekarar gaba ɗaya azumi ya dingi ya dingi har shekara ta ƙare bai sha ruwa ba. Allah ya sa malam ya gani. Kenan wanda ya ɗabi'antu cewar duk lokacin da ya gama azumin Ramadana aka zo cikin Shawwal, yana yin wannan azumin guda shida a cikin watan Shawwal, to idan aka tashi kiyama kamar gaba ɗaya rayuwarsa a azumi ta ƙare. To gafata malam, wannan bonanzar ita suke baƙin ciki.
Na saurari clip ɗin nasa wanda yake cewa ta ya za a ce dan ka yi azumi shida wai kamar ka azumci zamani gaba ɗaya, azumi shida fa kaɗai. Aka maka Allah, kaga sai ya ɗauko ƙwaƙwalwar wanda bai yi karatu ba, sai ka fara tunanin ka to gaskiya fa shekara tana da kwana 360 da wani abu, kuma ka yi azumin kwana 6 da watan na mara kawai shi kenan, sai a ce kuma gaba ɗaya an rubuta ma ka yi azumi wani lokacin gaba ɗaya. Sai kwakwalwar wani sai ta ɗauka cewa kai gaskiya eh wannan ba kai wannan ba zai yi ba, kaman rahama Allah ba ta isa ta kai haka ba, kai Allah ba ya da arzikin da zai haka. Malam, haka ne malam, haka ne. Wanda yake inkarin wannan yana nufin tausayin Allah da rahamarsa da san da yake wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai girman da za ka yi azumi shida cikin watan Shawwal ba ya maka wannan banazar. Allah baya da wannan arzikin.
Allah ya sa dan uwa yana saurara.
Allah ya sa malam ko ana ganewa. To akramaka Allah, bari mu jalin zamun su. Wanda dai gaskiya dama in ya faɗi wannan maganar, musulmi na hakika dariya zai yi kawai gafara, saboda wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da Allah ya yi wa al'ummarsa wallahi ba zai yi mamaki ba, wallahi ba zai yi mamaki ba.
Gaskiya ne.
Ka san dalili? Akramakallahu, littafin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowane littafi da Allah ya taɓa saukarwa a duniya.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Daren da aka saukar da Alƙur'ani shine daren da ya fi kowane dare a duniya. Haka ne akramakallahu?
Haka ne.
Sannan annabin da Allah ya aiko wannan al'ummar shine annabin da ya fi kowane annabi a duniya. Haka ne akramakallahu?
Haka yake.
Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce al'ummar da ta fi kowace al'umma a duniya.
Kuntum khaira.
To akramakallahu, wa'anda Allah ya yi wa'annan mu ne malam, mu ne fa Allah ya mana wannan baiwar. Ba kuɗi ka bayar ba, gafata malam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Kuntum, bari in faɗa da Hausa. Allah ya ce kuntum, ku mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khaira ummatin, ku ne fiye yin alkhairai, kun fi kowace al'umma. Ba wata wadda ta kusa da ku, duka kun fi su. Ukhrijat lin-nasi, ku ne wanda kuke fita, Allah ya fitar da ku daga cikin mutane, kun fi kowa. Ka san dalili? Shine irin wannan abin da muke yi.
Na'am.
Ka san wani sai kamar ba mu da aikin yi ne.
Haka
To dan uwa ka sani Allah ya zaɓe ka ne ka kai wannan matakin saboda irin wannan aikin da muke yi. Ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Shine aikin mu aka ramaka Allah.
Haka dai suke
Sai ga Jan Sakar ya ce wai ka je ka nemi sana'a. Allahu akbar. Allah zargi, da za a rasa irin mu a cikin al'umma da shi kenan al'umma ta lalace.
Gaskiya ne.
Da ka sani bawan Allah mu ne muke da abin yi.
Gaskiya ne.
Allah mun gode maka. To akar maka Allah.
Na'am.
To idan mutum ya fahimci daraja da kima irin ta wannan al'ummar, to duk garabasar da Allah ya yi wa wannan al'ummar ba za ka yi mamaki ba. Amma malam, bari mu ja akalar su sai mu shiga cikin Alƙur'ani.
Na'am, domin a haska.
Domin mu haska. Magashin Alƙur'ani ya kawo irin wannan garabasar ko kuwa bai kawo ba? To idan ya kawo, to ita ma ɗin ƙarya ce? Ko ba haka ne ba karɓar Allah? Ko kore na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, shi an rena shi ne dan shi ya faɗa. Ko? Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Bari na tsaya iyana akramaka Allah.
A fassara.
A cikin al'ummar wannan fa garabasar Allah bai wa Yahudawa ita ba. Ba Nasara ba Yahudu. Duk annabawan da suka wuce ba wata al'umma da Allah ya yi wannan garabasar. Sai mu akramaka Allah. Allah mun gode. Allah mun gode. Allah madaukakin sarki ce cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innal ladhina qalu rabbuna Allah, kaga wa'annan wa'anda suka ce su ubangijinsu kawai shine Allah.
Na'am.
Da Hausa rabbu mai reno ko? Menene mai reno? Wanda ya ce ni idan na rasa ba zan roƙi wani aljani ba, ba zan roƙi kowa ba, Allah zan roƙa. Numfashi da nake shaƙa ina fitarwa ba mai ikon yi min wannan sai Allah. Shine rabbuna Allah. Suka ce Allah shine mai renonsu. Sun mastaqamu, sannan kuma suka tsayi akan haka ba su yi rawa ba. Malam ba a face sai da suka yi sallah ba.
Ma'ana wannan shine aikin kawai.
Yawwa, yawwa, Alƙur'ani ya faɗa.
Suka ce mai renansu Allah.
Yawwa.
Sannan kuma suka kafa akan
Suka kafa akan haka.
Allah sai ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Mala'iku suna sauka a gare su. Daga wannan aikin fa, rabbuna Allah Sun mastaqamu.
Sun mastaqamu.
Sai ga mala'iku suna sauka. Suna ce musu Eh, haka Alƙur'ani ce suka ce Allah ta khafu, ba ka da matsala, kar ka ji tsoro, wala tahzanu, in kiyama ta tsaya baka da baƙin ciki.
Haka duk Qur'ani ya ce.
Ba dai ka ce rabbuna Allahu ba, kuma ka tsaya a haka, to ba ka da tsoro, babu ba baƙin ciki. Kai, amma yi maka albishir, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Amma yi maka albishir kawai ka dan aljanna ne. Me aikin da suka yi, malam? Rabbuna Allah.
Allah bai ce
Bai ce sun yi sallah ba Yau, to in takamaka shubha almajar Marwa mai tatsini.
ko azumi. ko zakka
Shin wannan ayar ka yarda da ita ko ƙarya ce? Da wannan garaɓasar da waccan ta cikin garaɓasar azumin sitta Shawwal, da Allah wace tafi mamaki? Sitta Shawwal kwana 6 za ka yi baka cin abinci, baka shan ruwa, baka kwanciya da iyali da rana, duk ka haƙura kwana 6. Ita ka wannan kalmar rabbuna Allah, da Allah sakan nawa za ka yi? Baka ji yunwa ba, baka ji kishirwa ba, baka sha ba komai kawai.
Dai Cikin minti 1 za ka yi.
Duk za ka yi komai. Amma fa Allah ya ce ai maka albishir da aljanna.
Wai shi Ma kaya a minti 6.
Kuma albishir fa aka yi maka da aljanna. Shi ko wancan cewa aka yi kawai kamar kayi azumin wannan shekarar. Da Allah wace garaɓasa ce tafi abin mamaki? Idan dai mamaki za a yi, to wacce ce tafi mamaki? Wannan kawai rabbuna Allahu thumma istaqamu. To kai almajirin Marwa mai tatsi ne da shaidanin kai maka wannan wahayin, je ka yi tunani, tunda ai abin da yake farauta suke nan da wani tunani nasa gurɓataccen tunani ko? To je ka yi tunani wanne ya fi wahala. Idan garaɓasa ce, to wace garaɓasa ce tafi zama abin mamaki? Saboda haka babu shakka duk wannan garaɓasar tana ƙarƙashin in kai ba mushriki ba ne. Allah ya sa malam ya gane. In dai baka shirka, in dai baka shirka, to duk wanda ya ce maka, kasan suna mamakin cewa duk wanda ya ce ma za ka shiga aljanna ba, yana wahalar da kansa ne kawai. In dai kana da cikakken tauhidi, dan a duniya wanda Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba shine mushriki.
Wanda ya mutu akan
Duk wanda ya mutu yana shirka, to kawai kada'an kowaye shi, kawai ka kaddara ga ya can a wuta, babu abin da zai wa Allah, Allah ya sa shi aljanna, babu. Faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Duk wani laifi da kake aikatawa matuƙar kana, amma fa tauhidin fa ba abun wasa ba ne fa, akramaka Allah. Kafa mutum ya ɗauka cewa tauhidin wani abu ne wani mai sauƙi. A'a, lalle ka samu kanka mai tauhidi.
Ko aiki ne na baka.
To To ba aiki ba ne na baka, aiki ne da bakan da zuciya da gaba, aiki ne ja. To matuƙar ka mutu ba mushriki ne ba kai, to babu. Ka san shi yasa suke ta wai wannan hadisin, man qala la ilaha illallah.
Malam, kar ka ɓaro aiki kuma. Ga lokaci yana ɗan
A haka ne aka ramaka. Saboda haka to a taƙaice haka ramaka Allah, ina shawarta al'umma musulmi yan uwa, ku faɗawa shedan ƙasa a ido, ku tashi ku jajirce cikin wannan wata, kar ka yadda a barka baya, kar ka yadda wani daƙiƙin ƙauye, ya ma sunan sabon sunansa?
Shugaban ƙarya ƙasa.
A'a, ba shi ba, sabon da wanda yaron ne ya raɗa masa.
Okay. Ƙaramin ɗan iska.
Yawwa, ba ke mai ta malam.
Ƙaramin ɗan iska.
Yawwa, to kar ka yadda wani ƙaramin ɗan iska ya hana ka samun wannan garaɓasa. Bawan Allah, ka tashi ka yi sita Shawwal, kwana 6 ne kacal. Ka tashi, wannan bonanza ce, Allah ya zaɓe ka ya saka ka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka samu wannan garaɓasar. Kar ka bari a shaka basilla, kar ka bari wani daƙiƙin ƙauye ɗan damfara ya shaka basilla. Shi dama ya riga ya sadakas, aljanna ba tasa bace ba, ya sani, yana da sanin wannan, ya sani gaba ta malam.
Gaskiya ne.
Yawa, dan Fir'auna ya batar da mutane, ya yi iya iskancin da ya yi, amma da ya zo mutuwa, da ya zo mutuwa a karmakallahu, da ya ganta ɓaro-ɓaro, ba ne ma ya yi musulunta ba. Mai Allah ya ce? Al'ana, sai yanzu.
Gaskiya ne.
To akarmakallahu, sunnar Allah shine in dai kai halakakki ne, sannan kuma ka san akan halaka kake, kuma kake kiran mutane su halaka, kake batar da mutane, Allah kowaye babanka, wallahi baka isa ka mutu a shirye ba, wallahi sai ka mutu a halakakke. Allah malam, kowaye kai. Shine waccan aya take magana, kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Ai akwai tsatsa a zuciyarsu, Allah ya sa tsatsa saboda mugun aikin da suka aikata. A duk lokacin da ka jawo wani halaka, sai Allah ya sa tsatsa a zuciyarka. Kana ƙarawa, Allah yana ƙara sa tsatsa a zuciyarka, wallahi sai ka tafi jahannama. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ƙara jan hankalinmu, duk wani wanda yake wannan aƙida, idan baka sani bane, to muna addu'a ya Allah ya shirye ka gane gaskiya. Amma in dai kana sana kake ka gano halaka ne, wallahi tun wuri ka bar wannan aƙida. Wallahi in da ka tafi kai zurfi kana ta yi, billahi la'azim baka isa ka dawo ba.
Lokaci.
Saboda haka za mu dakata daga nan. Akarmakallahu, Allah ya ba mu ikon yin wannan azumi na sata Shawwal insha Allahu. Ba da daɗewa ba mu za mu fara ma yin namu in Allah ya da akarmakallahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.